Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Muna yi muku fatan alheri. Insha Allah za mu kawo muku bayani dangance da abin da ya shahi wato wani littafi da ake ce ma Al-Ushr Al-Akhir, Tafsir Ushr Al-Akhir, wato Maktabatul Ushr Al-Akhir, kamar yadda kuke ganin shi ga yana a rubuce. Wato littafi ne da yake ƙunshe da wato shi ma littattafai da dama cikin shi wanda suke da fassara daban-daban. Kamar yadda mun ɗan yi bidiyo dangance da abin da ya shahi wannan Maktaba a Shamila da abubuwan da suke cikinta, to wannan ma yana da kama da ita. Shi kuma tafsir ne wanda ya shahi Suratu Mujadala, Qad Sami Allahu, daga can zuwa Suratu Nas, daga sama zuwa ƙasa kenan. Sannan kuma a cikin shi yana ɗauke da fawa'id. Bayan shi tafsir kin yana ɗauke da wasu fa'idodi wanda suka shahi karatoci daban-daban wato a cikin shi kenan. Sannan kuma yana da yare kala-kala, za ka iya canza duk yaren da kake so kawai da za ku gan shi insha Allah. Kamar yadda muke cewa a kullum, ɗan uwa ya shiga a Google Play kin shi, idan ya buɗe Gmail sai ya sabko wato littafi ko wani abu da yake buƙata. Gmail wata hanya ce ko Google Play da ake sauke abubuwa masu fa'ida, masu amfani a cikin rayuwa ga duk fannin da kake so. Fannin ilimi ne, fannin wata abu da kake buƙata, za ka iya sauko duk wani abu da kake so a cikin wannan wato manhaja kin. To sai mu je zuwa ga littafin namu kamar haka yadda za mu gan shi insha Allah. Bayan ka sauko shi daga Google Play, za ka zo sai ya buɗe maka, sai ya nuna maka abubuwan da yake ɗauke da su a ciki, wato ka ga fa'idodi da kuma abubuwan da yake tattare da su kenan a cikin shi. Gashi kawai da muke gani, wato tafsir al-ushr al-akhir min al-Qur'an al-Karim. Yanzu gashi nan ya ba mu littattafan da yake ɗauke da su kamar haka, muna ganin su. Kamar yadda na ce muku, idan kuka sauke shi za ku samu fa'idodi da ƙaruwa sosai da kowane yare kake ji. Kenan yanzu idan muka ɗauka nan Larabci ne, na Ingilishi, nan Faransai, nan kuma ga Hausa. To kawai mu dai mutanen mu kaga galiban wannan yare su ne muke karantawa, ko dai mutum ya karanci Larabci ko Ingilishi ko Faransai ko Hausa. Wani za a iya haɗa biyu, an ga Ingilishi da Faransai ya iya, ko Ingilishi da Larabci. Wani ma kaga Allah ba shi iko ya karanta duka uku, yana iya karanta kowane. Hausa daman dai yaren mu ne. To ko ma dai wani yare kake ji, wannan littafi dai zai maka wato daɗin karatu, domin kuwa ba a bar kowa a baya ba. Duk yaren da kake ji insha Allah za ka samu yaren ka nan. Kuna ga gashi nan kamar yadda kuke ganin shi a cikin maktaba shi yake. Wato amfanin wannan littafi shine ka sabke shi daidai lokacin da za ka sabke shi, ka huta da sabko wasu ɗaiɗaikun littattafai wanda suka shahi irin shi. Yanzu misali, ba sai ka je ka sabko na Hausa daban ba, ka sabko na Faransai daban, na Ingilishi daban, na Larabci daban. A'a, kawai ka sabko shi a jumlacen shi. Kuma inda yake da daɗi, ko babu net ko ba net, da ka sabko shi ya shigo cikin wayar ka kenan zai maka amfani. Duk lokacin da ka shiga zaka buɗe kai karatu, baka da buƙatar sai ka sa wata wato internet. Kamar yadda ita ma Maktaba Shamila, wato duk lokacin da ta shigo ga wayar ka, ka sabko ta, littattafan duk da ka sauke ciki shikenan zaka riƙa karatun su ko babu net kenan. To gashi nan muna gani a ciki kamar yadda muke gani, ga sunan yare daban-daban wato da suke cikin wannan littafi kin, wato kamar haka. Ga sunan kuna ganin su, yarurrukan da baka ma san ko wa'anne iri ba ne, kawai kana dai ganin su, ga sunan daban-daban na ƙasashen duniya kenan. To yanzu mu ɗauki misali yaren mu Hausa, sai ka shiga yaren Hausa. Bayan tafsir kawai da muka yi bayani, yana ɗauke da fa'idodi wanda suka shahi ahkam, wasu fa'idodi da ke cikin shi da kuma hukumce-hukumce, wato wanda mutum za ya iya karanta su. Kun ga abin da zai ba mu a ciki, ga abubuwan da suke cikin shi na yanzu misali da Hausa, tunda da magana da Hausa muke yi, mai misali da littafin Hausa kin. Kun ga abubuwan da suke cikin shi, ga surori nan kawai da muke gani, wannan daga Mujadala zuwa Nas. To yanzu mu ɗauki mataki na farko, shine wato mukaddima, ga ta gabatarwa yadda suka kawo ta. Kaga gabatarwa ga ta nan a fassara Hausa. Sai ka dawo sai ka ɗauki falala Alƙur'ani wato mai girma, ga ta nan. Za ka ga duk hadisai da ayoyi da suka yi bayani akan falalar karanta Alƙur'ani, sai ka same su a nan wurin. Sai mu zo mu wuce tafsir, ga Suratul Fatiha, ga Suratul Mujadala, sai mu yi ƙasa domin muna so mu cimma wato abin da ya shahi wato a fawa'id wanda muke so mu nuna muku ya uwa. Sai ka zo ga sunan.
Mun wuce surori kamar haka, mu tai har zuwa Suratul Nas, sai mu ga fawaidikin da yake cikin shi. Wato wannan ga sunan, mun kawo Suratul Nas yanzu, kuna ganin ta, ga ta nan. To wannan shine fa'idodin tambayoyi masu muhimmanci a cikin rayuwar musulmi. Sai ka shiga duk wata tambaya da amsa da ta shahi abin da ya shahi addini, sai ka isko kana samun ta ƙaruwa sosai sosai da kuma fa'idar da za ka samu a ciki kenan. A ya hito, bari mu koma kenan. Idan ka yi ƙoƙarin samun wannan, sai ka ga kawai shi kenan, baka da buƙatar wato sai ka zo sauko wani kuma mai fassara ko da sauransu. Sai ka tara littattafai a cikin wayarka kuma ta tara wuri, sannan kuma ka isko kana da buƙatar ƙari. Amma ka sauke shi a jumlacen shi, complete kin shi, sai ka isko komi kana samu cikin shi. Yanzu ga shi nan, ayyukan wato zuci, wato tattaunawa ta natsuwa, bayani akan tsarki, hukumce-hukumce, ga sunan duk abubuwa da dama, sallah, azumi, zakka, hajji, duka addu'o'i, karatoci daban-daban, fa'idodi daban-daban, ka gani. To wannan shine yasa muka ce ya dace mu ɗauko shi mu yi ma 'yan uwa bayani dangance da wannan wato littafi na Ushur al-Akhir. Ko da ba don tafsirkin ba kaɗai, fawa'idkin masu kaɗai za ka riƙa bibiyar su kana ƙaruwa. Sannan kuma kana iya ka je ka riƙa koyon tafsir, ana koya maka, ka san ahkam da suka shahi surori na ƙasa. Sai ka samu malamin da yake karantar da kai, riƙa fassara maka wato surori na ƙasa-ƙasa, ka san ma'anarsu, domin kana sallah da su a kowane lokaci. Ya kamata ka san abin da kake lokacin da kake karanta su. Sannan kuma ga fa'idodi nan, sai ka riƙa ƙaruwa a cikinsu wato lokaci zuwa bayan lokaci. To wannan shine wato abin da yake cikin wannan shi littafi na Ushur al-Akhir. Idan mutum ya sauke shi a wayar shi cikin Google, sai ga ya samu fa'ida sosai, ko kuma a kwamfutar shi duka zai sauko shi domin ya riƙa samun ƙaruwa a cikin shi. Kenan yanzu mu dawo asalin maktaba, ga ta kamar yadda na muku bayanin ta a farko, ga ta nan ta Hausa muka gani. Yanzu to misali ta Larabci, wanda da Larabci yake so, haka ma zai ganta kamar yadda ya ganta da Hausa kin. Shi ma ga wurin da zai shiga ya riƙa nemo abin da yake buƙata. Kun gashi nan, nan wato asalin farkon littafin gashi nan. Idan ka dawo nan, zai baka muƙaddima, ga ta kawai da za mu ganta. Kun ga muƙaddima nan. Idan ka dawo nan, fada'il al-Qur'an, ayoyi da suka yi bayani da hadisi akan falalar karanta Alqur'ani. Kun ga ga sunan, muna ganin shi misali. To idan mutum ya wannan, kaga sai ya riƙa samun ƙaruwa sosai sosai da yaren da yake iya ganewa kenan. Kana jin Larabci ne, kana jin Hausa, kana jin Faransanci, Ingilishi, to dai za ka iya karatu wannan littafi. Kun ga gashi shi ma abin da suke cikin shi yanzu, wato a cikin shi littafin da Larabci kenan. Yanzu sai ka to ƙasa, sai ka isko fawaid. Idan ka wuce surori, gashi nan muna tahiya har mu kai wajen abin da ya shahi wato fawaid kin da muka gani su ɗazu da Hausa kin. Ga sunan zuwa ƙasa kenan, wato abin da ya shahi fa'idodi wanda suke da amfani ga rayuwar ɗan uwa musulmi, ya ƙoƙarin karatunsu, ya san su, ya fa'idanta da su. Wato muna ƙasa ƙasa, gashi nan zuwa abin da ya shahi al-ahkam. Kun ga ga sunan, wato mun kawo kusan ƙarshen surori kenan. Sai mu zo as'ilatun muhimma fi hayatul muslim. Kun ga sunan a'malul qulub, hiwarun hadi, ga kuma fassarar kalmar shahada ta farko da ta biyu, kamar yadda za mu ganta a haka. Kun ga fassarar kalmar shahada ce, shahadatu an la ilaha illallah da kuma shahadatu anna Muhammadar rasulullah. To wannan dai shine a taƙaice abin da muke so mu nuna ma 'yan uwa dangance da wannan littafi mai ɗimbin wato fa'idodi a tattare da shi, wato a cikin shi wannan littafi kenan, Tafsir Ushur al-Akhir min al-Qur'an al-Karim. Da fatan 'yan uwa za su yi ƙoƙarin sauke shi a wayoyinsu domin su fa'idanta sosai sosai a cikin shi, su samu ƙaruwa a rayuwarsu da addininsu. Wannan shine dai bayani takaitacce akan wannan littafi insha Allah, wato na shi wannan Ushur al-Akhir kin. Kun ga abun da suke cikin shi na hazako ahkam na ƙarshe kenan. Ya ce wato iqtida'ul ilmi al'amal, amfani a yi karatu sai a aiki da shi. To yanzu dai ga ta nan mun da asalin maktaban mu, wato yadda za ku ganta lokacin da kuka je saukewa, sai ku ga kun sauke shi ya shigo muku. Duk wannan littattafan za su shigo a lokaci ɗaya. Ban ma lisa adadin su ba, gaskiya suna da yawa, adadi ne mai yawa sosai, wanda idan Allah ya sa ka sauko shi za ka samu ƙaruwa a cikin shi. Muna muku fata alheri. Assalamu alaikum.